حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata muna cikin wannan littafi mai albarka na Muwatta Malik, babu ma ya juzu fi istisna'i thamari, babun abin da yake halatta a cikin togace cinikin 'ya'yan itatuwa. Yau kuma za mu tashi babi na 12 a cikin kitabul bai'i, babu ma yukrahu min bai'i tamri, babun abin da ake ƙi, ba a san irin wannan cinikin a harkar cinikin dabino. حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: التمر بالتمر مثلا بمثل. فقيل له: إن عاملك على خيبر يأخذ الساعة بالساعين. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ادعوه لي. فدعي له، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتأخذ الساعة بالساعين؟ فقال: يا رسول الله، لا يبيعونني الجنيب بالجمع ساعا بساء. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: بع الجمع بالدراهم ثم ابتع بالدراهم جنيبا. A wannan hadisi Ubaidillah ya ce ya yi min hadisi, ya karɓa daga Imam Malik, shi kuma daga Zaidu dan Aslam, shi kuma daga Ata'u bin Yassar. Ata'u bin Yassar yake cewa qala Rasulullahi, manzo Allah sallama ya ce. Wato daga nan aka za a fahimci cewa hadisin mursali ne, saboda shi Ata'u bin Yassar baya cikin sahabbai ko wa mursalun man fawqa tabi'in saqat. Saboda haka wannan hadisi ne, tun daga nan an fahimci cewa hadisi ne mursali. Bai ga manzon Allah ba Atawu bin Yassar, amma sai ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce at-tamru bit-tamri masalan bi mithlin. Idan za a yi cinikin dabino, to a yi cinikin dabino da dabino, babu tafaduli, babu tafaduli, ba fifiko. Duk dabinon da zaka siyar, in dai da dabino zaka siya, to haramun ne a nuna bambanci a cikin nau'in dabina. Idan kana da dabinon ajuwa, kana da wannan yana da dabino a tamurul zayi ko dabino irin namu na gida da dabino ɗan Saudiya, shi kansa a Saudiya wajen kala 10 zaka samu dabina. To in dai da dabino za a yi cinikin, to bai halatta a ba da wannan dabinon kwano 5 a ba da wannan kwano 3 a maimakon sa ba, saboda ya fi shi kyau. Wannan haramun ne, baya halatta. Shine haramun ne a sai da dabino da dabino da tafaduli, baya halatta. In dai dabino ne, to a ba da ɗan uwansa dabino ko ya yake. Kaga wannan itlaqan manzon Allah ya ne ya hana. Faqila lahu, sai aka ce da manzon Allah: inna amilaka ala Khaybara ya akhudhu as-sa'a bis-sa'aini. Mu gashi a nan a Madina ka hana, amma ga wakilinka, gwamnanka da ka tura a garin Khaybara, shi yana karɓar dabino kwano 1 da dabino kwano 2. Da Allah an fahimta. Munan ka ce kada a yi tafaduli, shi ko zai ci a can inda ka aika shi din yana nuna tafaduli, sai ba da dabino kwano 2 mara kyau, sai a bashi mai kyau kwano 1. Faƙala Rasulullah sallama ud'uhu li, sai manzo sallama ya ce a kirawo mun shi, a kirawo shi. Ashe kenan daga nan ba a ɗaukar wa mutum hukunci da zarar an baka labari. Da zarar an baka labari wane yayi kaza, ka ce dama zai aikata, wannan ba daidai ba ne. Manzo Allah bai ɗauki mataki ba, bai faɗa masa wani hukunci ba, sai ce a kirawo shi. Saboda abin da ake cewa tsarin shari'a fair hearing, a ba shi damar saurare. Zalunci ne kai wa mutum hukunci baka ji daga gare shi ba, ka yanke masa hukunci akan abu kaza ba tare da ka ji daga gare shi ba. Sai dai Allahumma in an neme shi a duba na shari'a, an kirawo shi yaƙi, an nemi a gayyace shi yaƙi, an nemi a kamo shi ya gudu, to ai ba za a ƙi Zartar da haƙƙi ga mai shi ba. Shari'a ta ba da dama yadda za a ci gaba da shari'a ko baya nan, amma sai ta kaddara cewa yana nan, saboda ai ta neme shi ne ma na haƙiƙa. To kai kun za a kawo maka ƙarar mutum, ana kawo maka sai mutum ya hau doki kawai ya ce ai haka ne kawai, sai ya fara ɗaura fuska, sai ya fara a'a, a kirawo shi a ji da ka gare shi. Manzo Allah ya ce ku kira, saboda gaba ɗaya rayuwar manzo Allah makaranta ce, koyarwa manzon Allah yake, shi mu'allimun murshidun. Fadu iya lahu, sai ku aka kira manzon Allah wannan amili nasa. Fa qala lahu Rasulullah sallama ata akhudhu as-sa'a bis-sa'aini? Kaji zahirin abin da aka faɗa kenan, ba wani kwane-kwane. Gaskiya ne kana karɓar dabino kwano biyu a maimakon kwano ɗaya, ko kana karɓar kwano ɗaya a maimakon kwano biyu na dabino? Gaskiya ne? Faƙala ya Rasulallah, sai ce ya ma'aikin Allah, la yabi'una nil janiba bil jam'i sa'an bi sa'in. Gaskiya ne abin da aka faɗa maka. Su mutanen Khaibara inda nake ba za su taɓa yadda su siyar min da dabino zaɓaɓɓe da dabino mara kyau a matsayi ɗaya ba. In ba su mara kyan dabino, shine jam, dabino wanda darajarsa bata kai ba, in ba su su ba ni zaɓaɓɓen dabino janib kwano biyu, shi in ba su wannan kwano biyu, su ba ni wannan kwano biyu, ya Rasulullah, ba za su taɓa yadda da wannan ba. Gaskiya. Kaga ya faɗi me gaskiya, ga kuma dalilin da yasa yake yi. Faqala lahu Rasulullah, sai manzo Allah ya ce da shi bi'il jam'a bid-darahima, in har kana so, in kana so ka yi amfani da wancan dabinan, to ka sai da naka aljam'a mara kyan wanda kyansa bai kai ba, to ka sai da shi da kuɗi. Sun mabta bid-darahima janiba, sai kuma ka sai wancan mai kyan da tsabar wannan kuɗin naka. Da Allah an fahimta? Musayan aka haramta da fifiko, amma ka iya sai da naka yadda kasuwa ta kama, kuɗin sai ka zo ka sime wancan mai kyan yadda kake so da kuɗi, ba da dabino ba. Da Allah an fahimta? Wannan shi ne abin da manzo Allah ya masa gyara. Duk da hakan, wannan shi ake cewa alhiyalu shar'iyya. Wannan tana ga cikin alhiyalu shar'iyyal maqbula, ma'ana dabaru na shari'a da ta bayar a fuskar kasuwanci kuma aban karɓa ce. Idan zai sai da dabinan nan nasa kwano biyu 1,000, wancan dabinan mai kyau kwano ɗaya kuɗinsa 1,000, idan ya ɗauki wannan na kwano biyun ya bayar aka ba shi wancan, ba daidai wa daidai ba ne ba? To wannan shi ne shari'a ta hana. To sai aka ba shi ƙofa, yanzu siyar da wannan kwano biyun ₦1,000, kawo dubun ka ba mai wannan, sai ka karɓa. Ya zama ba da dabino kai ciniki ba, da me aka yi ciniki? Da kuɗi aka yi ciniki. Hiyal shar'iyya, to wannan makabula. Amma kamar Jami'u Sahih na Buhari, kaga ya fito da abubuwa da yawa da yake nuna cewa akwai wasu hiyalu shar'iyya wanda ba abin karɓa ba ne, wasu dabaru da mutum zai yi a ta fuskar shari'a, kamar ya zamanto an karɓi wannan abin da ya dabara a kai. To da yawa Imamul Bukhari a Jami'u Sahih ya yi dogayen bayanai, ya kakkawo hadisai da yawa da suke nuna cewa irin wannan hiyal ɗin ba daidai ba ne. Amma wannan annabi ne ma ya nuna masa ga yadda za ka yi. Da Allah an fahimta? Ba hana cinikin dabinon aka yi ba, amma in kana da dabino mai kyau, ina da dabino da nawa bai kai ba, to bai halatta mu yi cinikin nawa na ƙara maka kwano 5 akan buhu ɗaya, kai ka bani naka zaɓaɓɓe buhu ɗaya daidai wa daida ba. To wannan shi aka ce shari'a ta ce bai halatta ba. Amma na iya sai da nawa da kwano 5 ɗin adadin kuɗin, sai in zo in sayi naka da kuɗi ba da dabino ba. An fahimta? حدثني عن مالك عن عبد بن حميد بن سهيل بن عبد الرحمن بن عوف عن سعيد بن المسيب عن أبي سعيد الخدري وعن أبي هريرة رضي الله عنه. Kaga an samu tahawili.
Ya zama wani hadisin ne nau'i na biyu bayan an karɓa da isnadin daga Abu Sa'id al-Khudri, kuma an karɓa daga Sayyidina Abu Hurairata. Kaga duk hadisan guda biyu ta fuska wa'annan sahabbai ne guda biyu bisa wannan isnadin guda ɗaya. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi ista'mala rajulan ala Khaybara فجاءه بتمر جنيب، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكل تمر خيبر هكذا؟ فقال: لا والله يا رسول الله، إلا نأخذ الساعة من هذا بالساعين والساعين بالثلاثة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تفعل، بع الجمع بالدراهم ثم ابتاع بالدراهم جنيبا. A wannan ruwaya ita kuma takan Sayyidina Abu Huraira da Abu Sa'id al-Khudri suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ista'mala rajulan ala Khaybara. Manzo Allah sallama ya aikata, ya tura, ya dora wa wani daga cikin sahabbai. Tunda aka ce rajulan kuma Annabi ya tura shi, ai kaga ya tabbata ne sahabi ne, ko da ba a bayyana sunansa ba. Amma Ibn Abdul Barri ya ce wanda aka tura shine Sawad bin Guzayyata. Sawad bin Guzayya shine sunan sahabin da manzon Allah ya tura waccan Khaibara. Yace suka ce Annabi ya tura wani gwamnansa, wani shugaba da Annabi ya tasa ya tura shi, sai ya aika shi zuwa Khaibara. Faja'ahu bitamrin janibin, da ya tashi zai dawo sai ya zo manzo Allah sallama da dabino mai kyau, sai ka manzo Allah zababban dabino. Faqala lahu Rasulullahi sallama, sai Annabi ya ce da shi: a kullu tamri Khaybara hakaza? To dama duk dabinan Haibara haka yake mai kyau? Kaga kamar wancan zaka iya alakanta wannan hadisin da me? Da wancan hadisin. An kama manzo Allah labari, shi ko sai ya to da manzo Allah wata hadiya ta dabino. Sai manzo Allah yana son dabino, yakan ci dabino ya sha ruwa a maimakon abinci. Akan ci dabino a gidan manzo Allah a sha ruwa, al-aswadain kenan, shine dabino da ruwa yakan zamo abinci a gidan manzon Allah. Wannan sunna ce ita ma, ba a rigima akan wannan sunna. A ci dabino a sha ruwa a gida shine abinci. Eh, kuma gashi ba a yi. To sai ka manzo Allah zababben dabino, sai manzo sallama ya ce, ah, dama duk dabinon Haibara haka yake? Kaga ba a yi ma yi tambaya akan cewa me yasa ake kaza ba. Faqala, sai wannan sahabi Sawad bin Guzayya sai yake cewa: la wallahi ya Rasulullah, ba haka dabinon yake ba, ba duka ne haka dabinon Khaibar yake ba. To me ya faru? Inna lana'khudhu as-sa'a min hadha bis-sa'aini ya Rasulullah, mukan karɓi irin wannan dabinon mai kyau mu ba da dabino wanda bai kai shi ba kwano 2. An fahimta? Wasa'aini bis salasati, mukan ba da irin wannan ko mu karɓi wannan dabinon kwano 2 sai mu ba da wanda bai kai shi ba kwano 3. Mukan yi haka ya Rasulullahi, shi sa ka gani da wannan zaɓaɓɓe ne na samu na kawo maka. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce: la tafa'al, to daga yau kakka saki. Kaga tashri'i ya zo, daga yau kar a saki, kar ka ƙara. La bi'il jam'a bid-darahimi, ka sai da wannan dabinan naka bid-darahimi, da dirhamai na kuɗi. Wa summabta bid-darahimi janiba, sannan kuma sai ka siyar, sai ka sai wannan zababban da kuɗi, kamar yadda ya faɗa a wancan hadisin da muka gama. A nan kaga darahimi ya kawo shi da me? Da me? Biddarahimi. Me aka yi a nan? Addarahim suna ne wanda yake malayan sarif, suna ne da baya sarrafa. Ma'anar suna da baya sarrafa, ba a yi masa kisra, sai dai rufa, sai fataha, amma ba a yi masa kisra. Tamam, ko gashi a nan ya yi masa me? Kisra. Me yasa ya yi masa kisra? Ilmu tasrif shi kuma, wato saboda me? Darahim aka sa masa me? Alif da lami. An sa masa alif da lami, yayi tasrifi, an sarrafa shi saboda Abubuwa guda biyu, ga awon da ya zo da shi, ga kuma wato ainihin alif da lami da aka saka masa. So da aka sai aka tasrifinsa, sai aka sarrafa shi. Shi yasa sai ce bid darahim. Ba ai wato ba zuwan baɗin ba ne ba. Da ba sa alif da lami ba za a ce bidarahima, ba zai yiwu a ce bidarahimi ba, sai ce bidarahima. Amma tunda an haɗa shi da alif da lami, ga kuma awon fi'ilin da ya zo da shi, to sai aka mai da shi mai sarrafa. حدثني عن مالك عن عبد الله بن يزيد أن زيدا أبا عياش أخبره أنه سأل سعد بن أبي وقاص عن البيضاء بالسلت، فقال له سعد: أيتهما أفضل؟ قال: البيضاء. فنهاه عن ذلك. وقال سعد: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسأل عن اشتراء التمر بالرطب، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أينقص الرطب إذا يبس؟ فقالوا: نعم. فنهى عن ذلك. Ubaidullah ya ce ya yi min hadisi, ya karɓa daga Imam Malik, shi kuma daga Abdullahi dan Yazida, daga Zaidu, cewa Zaidu dan Aba Ayashin ya ba shi labari, ya tambayi Sa'ad ibn Abi Waqqas, ɗaya daga cikin mutum 10 da Annabi ya ba su aljanna. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya tambaye shi, me ya tambaye shi? Anil bayda'i, daga bayda. Ma ma'anar bayda'u? Akwai albayda'u guri ko akwai albayda'u fara. To albayda'u a nan me ake nufi? Ya tambaye shi anil bayda'i was-sult, ya tambaye shi dangane da bayda da kuma sult. Me ake kira bayda'u? Bayda'u a nan shine ash-sha'ir, sha'ir, was-sult da kuma sult. Menene sha'ir? Shi sha'ir shine ɗanyen sult, sult busasshen sha'ir. In ba larabci ba mai yare irin wannan kalmomi, abu ɗaya amma kowanne da sunansa. Kare sai da aka yi masa suna sama da guda 40. Zaki kwa sai da aka yi masa suna sama da guda 100. To akwai abubuwan da Turawa suka kwaikwaya, synonym da me antonyms ko synonym da antonyms, a ce suna ɗaya yana da wata ma'anar wadda ba wannan ba, kamar irin su ainu. Ainu, in an ce ainu ana nufin me? Ido. In an ce ainu ana nufin me? Kuɗi, tsabar kuɗi. In an ce ainu ana nufin me? Idan ruwa. In an ce ainu ana nufin me? CID, ɗan leƙen asiri. Ainu, kaga duk ma'ana ɗaya ce, amma kalma ɗaya ce amma ma'anonin da yawa. To kuma akan samu abu ga sunansa in yana ɗanye, kamar yanzu tamru da ruɗabu. Tamru busasshen dabino, busasshe, ruɗabu ɗanyen dabino. Haka da ɗanye da busasshe, in kana so ka ce busasshen dabino to za ka ce masa tamru, to an san busasshe. In ka ce ruɗabu ana nufin ɗanyen dabino, irin gauɗe ɗin nan. Da an fahimta? To larabci ne yake da irin wannan. Saboda haka bai da ɗanyen sha'ir, sult busasshen sha'ir, tamru ɗanyen dabino, ruɗabu bushe, tamru busasshen dabino, ruɗabu ɗanyen dabino. An fahimta? Ya tambayi Sa'ad bin Abi Waqqas dangane da sha'ir da kuma sult. Sha'ir ko anil bayda bisulti, ɗanyen sha'ir da busasshensa, a iya yin ciniki da wannan da wannan da tafaduli? Faƙala lahu Sa'adun, sai Sa'ad yake cewa: ayyatuhuma afdalu? Da ɗanyen dabino da ɗanyen sha'ir da busasshensa, wai wanne ne yafi? An fahimta? Faƙala sai ce: albaida'u, ai ɗanyen yafi, ɗanyen yafi daraja. Fanahahu an zalika, sai ce to haramun ne kai cinikinsu a lokaci guda ɗaya da wannan da wannan, tunda da duk menene, duk abu ɗaya ne. To Wa qala Sa'ad, Sa'ad ya ce ba fa na baka ne haka kawai ba, ni ma sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, na ji manzon Allah sallama yus'alu an ishtira'i tamr bir rutabi. Kaga wannan kiyasi fa yi. An tambayi manzon Allah dangane da ɗanyen dabino da busasshen dabino, kamar yadda ka tambaye ni ɗanyen sha'ir da busasshen sha'ir. Ina wanda muke karatun usul fiqi, kaga nan ba a samu, an samu me, an samu me illa. Ma'ana abin da ake tambaya mahallin kiyasin guda ɗaya ne, ɗanyen dabino da ɗanyen sha'ir, busasshen dabino da busasshen me, an samu muwasala kamanceceniya. Faƙalar rasul, sai annabi ya ba da amsa ya ce ayyan qusur ruqabu iza ya bisa. Ga illan nan, shi yanzu ɗanyen dabino in ka auna shi wannan kwano 10, wannan kwano 10, ɗanye da busasshe, sai ka ajiye ɗanyen, yanzu ɗanyen in ya bushe zai tawaya? Ayan kusur ruqabu, ɗanyen zai tawaya iza ya bisa lokacin da ya bushe? Faƙalu, sahabbai duka suka ce na'am ya Rasulallah, ƙwarai kuwa, ai da ya bushe zai ne zai notse. Fanaha an zalika, sai annabi ya ce to haramun ne, kada a yi. Kaga an samu ne illa. Ina illa a nan gurin? Tawaya da zai yi idan ya ne ya bushe. To shi ma da ɗanyen sha'ir da busasshensa idan aka auna daidai wa daida, in ɗanyen ya bushe zai ragu? In ya ragu ya yi daidai da me wancan. Kaga an haɗu kenan a me illa, illatul hukumi. Shine dalilin da yake sawa a yi me, a yi kiyasi. An fahimta? Shi yasa ba daidai ba ne a yi shafa akan safa da zumma cewa za a yi shafa akan hufi. Sam babu ittifaƙin illa, babu gaba ɗaya huffi bai kama da safa ba, ba ta inda huffi ya kama da safa. Huffi ne fata ce dukantacciya jemammiya, shi kuma safa auduga ce ko leda ko wani abu da aka sana'anta ta, amma ba fata ba. Kuma huffi ba dukansa ne fata ba. Na biyu kenan. Na uku, huffi ana iya tafiya da shi duk inda kake so, amma safa ba a sa ta dan me? Dan ai tafiya. In ma mutum zai yi tafiya da safa to ya canja kansa me suna, ko da ku yaron sarki ne. Ba a tafiya da safa. To aka yumkinul mashu bihi, sai zai yi kai tafiya da huffi kamar yadda kake tafiya da takalmi. In ko ka sa safa kai tafiya da ita, to ai ba kai ma ba za ka yi ba. So da kaga kenan ashe ba irin ta ba ne ba. To kuma ba a kiyasi sai an samu daidaito, kamar yadda ka gani a nan Sa'ad bin Abi Waqqas yayi kiyasi gwargwadon yadda ya karɓa daga manzon Allah. Kai ko baka da wani magabaci da ya shafa akan hofi, akan safaka, sai dai zarar hadisan da ka ɗauka kake magana akan jawrab, amma ba dan kiyasi akan hofi ba. Da Allah an fahimta? To kawai mutane ne jahilci yayi yawa, amma karatun gashi da yawa, sai dai kuma ga jahilci. Wai ga wani abu akan matar sarki, masu magana suka ce ai da ito da ta gan shi. Idan baka da ilimin usulul fiqh, da yawa abubuwan da zaka haramta a shari'a suna da yawa, da yawa abin da zaka halatta shi a shari'a yana da yawa. Shi yasa malamai suke kiran man la usula lahu la wusula lahu ila ma'rifati ahkami shar'iyyati. Duk mutumin da bai da ilimin usulul fiqh to ba zai taɓa riskar abin da ake buƙata na ilimin shari'a ba, ba zai taɓa kaiwa gaci ba. Saboda haka tafka tafka zai ta yi da ɓanna. Shi yasa suke cewa malami a cikin jahilai, malamin da yake da tarin karatu, ya iya wannan, ya iya wannan, amma bai da ilimin usulul fiqh, to malami ne shi amma a gun jahilai. An fahimta? Amma kuma shi jahili ne a wajen malamai. Shi ɗin jahili ne a gun malamai, amma kuma malami ne a gurin jahilai. Irin duk da yadda ake ganin malamai, Narkaniyarsu. Allah an fahimta? Saboda to abu na biyu da yake janyowa mutum ya ɓata addininsa ko ya ta ba da fatawa ba kai ba kafa shine rashin sanin ilimin balaga. Ita kuma balaga majazi da su tauriya da abubuwa su irin su itunabi da irin abubuwa badi'iyat haka da yake zuwa a cikin zance. To wanda bai da ilimin balaga in an faɗi magana sai ya ɗauke ta a zarar zahirinta. To yana ɗaukar ta a zahirinta ya nuna bai da ilimin balaga, shi yasa ya fassara ta da wannan ma'anar. An fahimta? Ana cewa as-sayyidu sai ce huwa Allah. As-sayyidu huwa Allah. Kar ka ƙara cewa da wani sayyidu, saboda as-sayyidu annabi ya ce huwa Allah. To shikenan sai ya ɗauka cewa annabi ma ba za a ce masa me sayyidu ba, saboda ba shi da ilimin balaga. Can kuma sai ya manta ga can a cikin Alkur'ani wa alfa ya sayyidaha. To shi sayyidun ma da yake magana a kai din Alkur'ani cewa ya mijinta ne. Miji. Can kuka ce as-sayyidu huwa Allah, haka yake. Shi Qur'ani sai ce sayyidu yana nufin ma miji. Wa alfaya Annabi Yusuf da Zaliha sai suka yi kacibis sayyidaha mijinta ladal babu a bakin ƙofa. Shi Qur'ani sayyidun ma da ka faɗa miji ya kira shi da su. Dole an fahimta. To ilimin balaga shi zai bambance maka duk irin waɗannan ma'anonin me ake nufi a nan gurin. Shi yasa da yawa suka afka cikin wato mutunci na sufaye. So da sai a ɗauki littafin sufi sai a ɗauka a fassara shi da yaren da ba shi sufi ya rubuta littafin ba. Ba yadda za ka ɗauki littafin injiniyarin ka ce za ka zo ka karanta shi a matsayin fiƙihu. Injiniyarin ka ɗauke shi ka ce za ka zo ka karanta shi a matsayin ko da a ilimin bokon ne ka ce za ka zo injiniyarin aka yi ka ce kuma yanzu za ka zo ka ɗauke shi a matsayin wani course irin business studies ko civic education. Ai fararren ɗin ya yi yawa ko? Ba ta inda za su haɗu da wannan. Kowa yadda za a yi mai civic education ya iya gane injiniyarin ba harkarsa ba ce. To a injiniyarin ɗin ma department department ne. Wani kawai abin da ya iya haɗawa ne kayan wuta da injiniyarin wato electronic ne da sauransu. Wani shi kuma a'a kawai wato architect ne, harkar gine-gine a nan ya ƙware, a nan injiniyarin ɗin sai yake. Shi kuma wani kwata-kwata ma ba ma a nan ya ƙware ba, kawai a lissafi ta yadda za a haɗa madda da madda a nan ya ƙware. To dan Allah sai ka ɗauko wannan ka ce mai civic education dan wai jahili ne saboda bai gane abin da yake cikin littafin injiniyarin ba. To ɓangaren ilimi a bawa masu ilimi iliminsu. Idan so kake kai magana a ilimin, yi tadallu'i a cikin ilimin, kutsa masa, danna kanka ciki, ka ɗago ka ga abin da ake ɗagowa, to sai ka fito sai kai magana a kansa. Amma ba kai karatun abu ba, yanzu baka da ilimin mathematics, kuma zuwa ce an baka da Allah ne ku da WAEC ce zaka zana bismillah. Baka taɓa zama ka yi mathematics ba, ko irin arithmetics ɗin nan na farko da ake duk baka yi su ba, duk baka san su ba. Ya zuwa ce maka gane ku da WAEC da Allah a zana mana abu tambana, ko ka malami kuma limami ana ta banka sallah, yanzu Allah wani sai kalle ka ce maka jahili. Ba harkar ka bace. Kowane ilimi a tambayi ma abocinsa. In yana so ya ga malami sai ya tafi makaranta, da ya je makaranta sai ya ga malamin maths din, in aka wasa sai a gan shi wani shiri shiri ne, ko ba haka yake ba? Saboda haka kowane ilimi a bai shi. Yawa haka ba daidai ba ne mutum yayi shafa akan safa da da'awar wai yayi kiyasin safa akan huffi. Ba a yi, sai kamar yadda aka ga Sa'ad bin Abi Waqqas ya karɓa daga Sayyidina Rasulullahi. To a irin haka ake yin kiyasi. Babu ma jaa fil muzabanati wal muhaqalati. Babun abin da ya zo a cikin muzabana da muhaqala. Me ake kira muzabana? Bai'ul muzabanati da bai'ul muhaqala.
Na'am, bai'ul muzabana cinikin zubo ake ce masa. Cinikin zubo shine muzabana, da kuma cinikin muhaƙala. Me ma'anar cinikin muhaƙala? Shine mutum ya sayi gonarka ko ya karɓa hayar gonarka, ya karɓa hayar gonarka, zai shuka dawa a cikin gonar, sai ya kawo buhun dawa ya baka a maimakon kuɗin hayar gonar. Ba a gane ba. Maimakon ya baka kuɗi ko ya baka wani abu da zai zama to ya karɓa hayar gonarka zai noma, amma sai ya ƙi baka kuɗi, sai ya kawo jinsin abin da zai noma a gonar sai ya biya ka da shi. An fahimta? Kafin ya noma. Ba ana karɓar ladan noma ba ake cewa ko in za ka karɓi hayar gona ai sai ka biya. Sai ce to ni ba biya na ba kuɗi za ka bani ba, buhu 3 nake so na dawa wadda za ka iya dawa za ka iya, ni dawa zan yi, ko shinkafa za ka yi, shinkafa zan yi a gonan nan. To ni abin da za ka bani wanda za ka yi shuka shinkafar a gurin nan, ka bani buhu 3 yanzu na shinkafa. In ya so ka je ka noma, in buhu 100 ma ka noma a gurin ni babu ruwana. Ba haka a ƙauye? Ai da yawa ana yi ko? To wannan cinikin irin wannan shine Annabi sallallahu alaihi ya hana, shine muhaƙala. Ka karɓi hayar guri kuma ka biya da abin da aka zaka shuka a cikin gurin. Amma da za ka karɓa sai ka karɓa akan naira 10,000 ko 20,000 ko to yayi, amma ka karɓa da jinsin abin da zaka noma to bai halatta ba. Ko me yasa za aka ce bai halatta ba? An yi idiraki me yasa aka ce wannan yin hakan bai halatta ba? A ganin da tunani me yasa aka ce yin haka bai halatta ba? Hadarin me? Hadarin damuna?
Kar ya ba da
Kamar ciniki ne tsakanin tsaba da tsaba.
Tsaba da tsaba, ai ba haramta ciniki tsaba da tsaba ba, dan baka nan muka gama babun yanzu ne.
Allah, misali abin da faɗa nan, misali ya ba da buhu sai kuma ya zo shuka gonarsa.
Na'am.
Sadaka wa kaddara shi abu ne da bai kai buhu.
Barakallah, wannan shine kawai garari, saboda gararin da ka iya faruwa a ciki. Shi ko kullu bai'in fihi gararun fa huwa haramun. Duk cinikin da yake akwai garari, akwai risk a cikinsa, to haramun ne, duk daɗinsa kuɗin ribarsa. Kuma mai risk ɗin ya fi alheri, an fi samun riba ma kai.
Haka accountant.
Eh, haka accountants suke cewa duk cinikin da ake yinsa da haɗari to ya fi riba. An fahimta? Wannan gararin ne, domin ta yi yanzu ka ba da buhu 3 ka karɓa, kuma kana shukawa sai Allah subhanahu wata'ala ya kaddara kuma damunar bata kai ba, wal iyazu billah, sai ka zama na ka samu buhu 1. Ga wahalarka, ga wannan, ko ka samu buhu 1. Ai ana yi ko? Wala Allah ma ai ja'iha ya zama na gabaki ɗaya gonar baka mori komai ba. To wannan gararin shari'a ta ce me bai halatta ba. حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المزابنة، والمزابنة بيع التمر بالتمر كيلا وبيع الكرم بالزيت كيلا. Ubaidullah ya ce ya yi min hadisi daga Imam Malik, shi ko daga Nafi, shi ko daga malamin sa Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani daga cinikin muzabana. Yace menene muzabana? Wal muzabanatu, ita muzabana bai'us samari bitamri, a sai da ɗanyen dabino da busasshen dabino, kailan ta fuskar awo, haramun ne. Wa bai'ul ƙarami bizabibi, ko kuma cinikin ɗanyen zabib da busasshen zabib ta fuskar awo, bai halatta ba. Saboda ɗanyen dabino da busasshen dabino idan aka yi ciniki a tsakaninsu, muzabana, aka yi ciniki, na siyan maka kwano keli nauyin kilo 10 na ɗanyen dabino, sai kuma na siyan maka na karɓi ɗan busasshen dabino kilo 10 a dai a kamar wannan. Idan ɗanyen nan ya bushe zai yi kilo 10 can?
Shine muzabana. To annabi ya ce ba haram, haramun ne. Shine abin da aka faɗa a baya, bai halatta a sai da dabino ɗanye da busasshe ba, sai dai ka sai da ɗanyenka ka zo ka sai me, ko ka sai da busasshen ka zo ka sai me. Muzabana cinikin ɗanyen dabino da busasshen dabino kuma daidai wa daida baya halatta. وحدثني عن مالك عن داود بن الحسين عن ابي سفيان مولى ابن ابي احمد عن ابي سعيد الخدري ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المزابنة والمحاقلة، والمزابنة اشتراء الثمر بالتمر في رؤوس النهل. Kaji ƙarin bayani. Abinda ake nufi wal muhaqalatu kira'ul ard bil hindati. Abinda ake nufi, manzo Allah daga wannan hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri daga manzon Allah, manzo sallama ya yi hani daga cinikin muzabana da muhaqala. Muzabana wal muzabanatu, ita muzabana ishtira'u thamari bitamri fi ru'usin nakhli, mutum ya sai ɗanyen dabino da wato ɗanyen dabino da yake kan bishiyarsa da busasshen dabino da yake a ƙasa. Ai tabbas akwai me, akwai garari ma, ai a fili garari ne wannan. To baya halatta yin haka, haramun ne. Saboda me? Gararin da zai bayyana me ta yi yanzu kai da za ka yi saukar wannan ɗanyen, ka sauke ɗanyen bai kai me, bai kai busasshen ba, ko ka sauke shi ya zama ya fi me, ya fi busasshen. In ko har ya fi busasshen, riba ta me, ta shiga ciki. Wal muhaqalatu, ita kuma muhaqala fa sai ce kira'ul ard bil hindati, ka sufurci, ka hayi gona amma da ƙwayar tsabar hatsi. Zaka shuka alkama ko zaka shuka gero ko zaka shuka dawa, sai ka zo ka ce to ga kwano 10 ko buhu ɗaya na dawa, don Allah ka bani hayar gonan nan. Sai aka ce haramun ne, baya halatta. Kawai a nawa zaka bani hayar gona? A ₦10,000. To ga 10,000 ka. Baya halatta. An fahimta? وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المزابنة والمحاقلة، والمزابنة اشتراء الثمر بالثمر، والمحاقلة اشتراء الزرع بالهندة واستكراء الأرض بالهندة. قال ابن شهاب: فسألت سعيد بن المسيب عن استكراء الأرض بالذهب والورق فقال: لا بأس بذلك. Kaji mafitar ta zo. Ubaidullah ya ce yayi min hadisi ya karɓa daga Imam Malik, shi kuma daga Ibn Shihab az-Zuhri, shi kuma daga Sa'id dan Musayyab, anna Rasulullahi sallama, Sa'id dan Musayyab yake cewa, kaga shi ma Sa'id ibn Musayyib ba sahabi ba ne, da haka kaga hadisin ma shi ma a nan me mursali ne, hadisi ne wanda yake mursali, wanda yake sama da wannan da aka gabatar daga Sufyan Maula Abi Ahmada an Abi Sa'id al-Khudri, kaga sahabi ya zo, anna Rasulullahi sallallahu, hadisi ne wanda yake muttasili. Wannan ba za ka ce hadisi ne mursali saboda bai game manzon Allah ba, ba sahabi ne yake faɗar magana ba. Sa'id ibn al-Musayyib ne, wanda shi kuma Sa'id ibn al-Musayyib ɗin nan wato sariki ne na Abi Huraira. Galibi duk inda aka samu marasil ibn al-Musayyib ana wasalar da su, saboda galibi duk inda ya irsali wato sayyidina Abu Hurairata ne yake jin nauyi a matsayinsa na sirikinsa, sai ya kasa faɗin sunan nasa, sai ya irsali ya tafi da shi kan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yace Sa'id ibn al-Musayyib yake cewa naha anil muzabanati, ya ce manzo sallama ya yi hani daga cinikin dabino danye da bushashe, ya yi hani. Wal muhaqalatu, ita kuma muhaqala, wal muzabanatu, da muzabana, ishtira'u thamari bitamri, siyan dabino danye da dabino bushashe. An fahimta? Abinda aka ce an hana, idan dan zaɓin kanka ne, dan zaɓin kanka, ga dabino na kwano ɗaya wanda ake ce masa gauɗe, ina son wannan nunannen lubiyar dabinan naka ka bani kwano ɗaya, ai babu laifi, ba bambanci.
Dabino ne, wannan ma dabino, amma a yi da tafaduli shine aka ce, ma'ana naka ɗanyen ka bani kwano 1.5. An fahimta? Ka yi wannan, to shine aka ce bai halatta ba. An fahimta? Ita kuma muhaƙala shine istira'u zar'i bil hindati, ka siyi gonar da za ka yi shuka, abinda zai fito a gonarka ka kamar siya kai, sai ka bayar da garin alka, sai ka bayar da alkama a maimakon sa. Wastikira'ul ard bil hindati, kuma ko kuma ka karɓa hayan gona aka baka, wato aini ka ba da hatsi aka baka hayan gona. Ina ma ƙauyawa za su ji wannan, mutanen ƙauye za su ji wannan karatun. Akwai bambanci da tsakanin ƙauyawa da mutanen ƙauye. Ina ma mutanen ƙauye za su ji wannan karatun. So da galibin abin da ake yi kenan, sai mutum ya ce ga iri zan baka, ni ko ka bani gonar kaza abu kaza. Kazan wanda fa ba su da ƙauye fa ba su da asali.
Wai kamar misali mutum ya karɓa hayar gona, idan ya karɓa a misali jingina kai, sai ya karɓi jinginar gona, sai ka zo kana ta noma ta, Allah shi ka shekara 5.
Na. Na.
Bayan shekara 5 sai ka dawo da wannan mutum kuɗinsa, kuma shi wannan kuma ya karɓa wannan gonar noma ta yake yi, ba laifi?
A to dama ai da ka bashi jinginar da ka bashi, ba ka bashi ne ya zuba mata ido kawai ba, ko ba haka ba? Jingina ce ka bashi, sai ka karɓi me wani abu na kuɗi. To duk galla, duk amfanin da ya samu na wannan gonan nasa ne, shi wanda ya ba da, wanda ya karɓi jingina, duk amfanin da ya samu a gonar tsawon shekarun da aka yi nasa ne, ba za a ce masa me ya dawo da shi ba. Shine karatun da muka yi gurare biyar da galla ba a dawo da ita. An fahimta? Ya halatta wannan duk abin da ya samu ya je ya amfaninsa da shi. Kamar saniyar ka ce ka ba wa mutum ka karɓa, sai ya zo ya tatsa ya amfani da ita, ko hayar ta ka ɗauka bashi, maimakon hayar da ka bashi yana ka bashi jinginar ta ya riƙe, sai kuma ka ce ya ci gaba da yin haya da ita in aiki ya samu, sai ya kai yayi ta wahala da aiki da ita har sai da ya ta dawo masa da kuɗin da karanta a gunsa. To dai dole in ka dawo sai ka dawo masa da wannan me kuɗin nasa da ya baka, sannan ka karɓi dabbarka, kuma ba zai dawo ma da komai ba. Wannan ita ke cewa galla, amfani ne wanda ya samu.
Baya cikin amfani wajen ba da bashi.
Shine a ai ba bashi ba ne, ai jingina ce. Akwai bambanci tsakanin bashi da jingina. Shi bashi kana ba da kuɗi ne kai tsaye ba tare da an baka wani abu ba. Jingina kuma wani abu kake ne miƙawa a baka, ana kallon wannan abun, ana kallon kuɗinka, kuma ya baka wannan abun ne dan me? Dan wannan abun da ka bashi, shi yasa ya baka kuɗinsa. Amma bashi baka da komai sai ya ɗauka ya baka. To wannan ya halatta. To shi ne a bashi haramun ne bashi ya jawo mai amfani. Kullu qaradin jarra manfa'atin fa huwa riba. Duk bashin da ka ba da inda ya dama da amfani, wannan abun riba ce. Ita kuma riba haɗarinta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da mutane sun san haɗarin riba, wallahi mutum gwanda ya ɗauki garwashi ya sa a cikinsa. Allah baya yin afuwa akan cin riba. Shi yasa ga gashi nan komai yana da taɓarɓare, mutane an shiga tashin hankali. Galibi duk riba ce ta yawa. Mutum ya baka kuɗi, ya baka miliyan 1, wai ka tashi zaka dawo masa da su, sai ya ce wai to ka dawo min da 1,200,000 ko da 300. Ba fa kurɗa muka ƙulla ni da kai ba, ba kaya muka siya ba, aran kuɗin ka bani. Shi bashi ana bayar da shi ne don girman Allah, ba a neman wani amfani a bashi. Amma in jingina ce, ga gidana, ga takaddun gidana, ga takaddun motata na bayar, to a je min motar, to amma baka sani zan yi amfani da ita. Ce a babu laifi, shikenan. Kaga wani abu naka ne aka bayar kuma ake amfanuwa da shi. Allah ya kare mu dai. Yace ita kuma muhaqala shine wastiqra'ul ard bil hindati, a hayi ƙasa gona da alkaba ko wani ƙwaya na hatsi da za a noma. Qala Ibn Shihab, Ibn Shihab az-Zuhri yake cewa fasaltu Sa'id ibn al-Musayyib, sai na tambayi malami na Sa'id dan Musayyab an istiqra'il ard bizabi wal warqi. Wariqu ma ma'ana wariqu? Akwai waraku, akwai wariqu. Waraku takadda, Wariku azurfa, wariku da kisra azurfa, waraku da fataha takadda. An fahimta? Yawwa. Faqal, sai Sa'id bin Musayyib sai yake cewa la ba sa bizalika, ai ba laifi ka bawa wanda zaka hayi gonarsa kuɗi ka karɓi gonar. Ai haya ce, na haye ta shekara 5 akan kuɗi naira kaza, na haye ta. Ko kuwa dan Allah ga jingina riƙe mu, ka bani zan yi amfani, auren yarinya ya taso ko abu kaza ya taso, ba ni kaza, kai kuma ka ci gaba da amfaninta, shikenan, wannan babu laifi. An fahimta? Amma in bacin wannan to baya halatta, haramun ne, haramun ne a yi a nuna bambanci a cikin abinci, nau'in abinci bai halatta ka ba da bisa wannan muzabana da aka haramta cinikin dabino ɗanye da busasshe da me da tafaduli, haramun ne. To da wannan bisa ƙiyasi malamai suka yi ƙiyasin kayan abinci cewar haramun ne mutum ya baka shinkafa 'yar gwamnati buhu ɗaya ko kwano 17, ka kawo masa shinkafa 'yar kura ko 'yar Garko kwano 20, to haramun ne, muɗlaƙar riba ce a ciki. Haramun ne in baka shinkafa Thailand, an fahimta, amma mai tamato a jiki ko tumatir ne, wannan kuma mai karas, to haramun ne yanzu in baka wannan shinkafar ka ɗauke ta ka shiga da ita cikin gidanka, ka ɗauko min taka mai karas ɗin, to haramun ne, riba ta shiga ciki kuma Allah ba zai yafe ba. Ya za a yi? Sai dai yadan biyadi. Ga shinkafa ta nan tumatiri yar Thailand, kai kuma ga taka mai karas yar Thailand, do Allah na fi buƙatar wannan. Sai ce to ba laifi, kawo sai in baka, sai ka karɓa na karɓa, babu haramci a haka. Haramun ne na baka shinkafa yar gida ka bani shinkafa ta waje da bambancin kuɗi da bambancin awan. Na baka ta gida kwano 10, haramun ne ka bani ta waje kwano 7 ko 8, haramun ne, riba ta shiga a ciki. Haramun ne na baka dawa yala kwano 10 ka bani ƙaura kwano 10, kwano 8, saboda an san yala ba ta fiye auki ba, ƙaura ta fi ta me auki. To haramun ne ai wannan transaction ɗin tsakanina da kai, haramun ne. Sai dai in baka yala kwano 10 ka bani me ƙaura kwano 10, daidai wa daida, kuma me yadan biyadin. Idan ko kana son yalata ko ina son ƙaurarka ko ina son dawa mori, dan mori ta fi ƙaura ita kuma, to haramun ne yanzu in karɓi mori kwano 10 in baka ƙaura kwano 8, haramun ne, ko da yadan biyadin ɗin. Amma annabi ya ba da mafita, bi'il jam'a biddarahimi sun mabta il janiba, ko sun mabta biddarahimi janiban. Yanzu saye da ƙaurarka ko morinka ko yalarka, abin da kuɗin ya ka zo ka aune wannan a wajena. An fahimta? Haramun ne. An fahimta? In jinsu kullun tafaddala tawahada, in dai jinsin duk iri ɗaya ne, sunanta dawa sunanta dawa. An fahimta? To haramun ne. Amma ni ina da tambaya, tsakanin shinkafa ta gida da ta waje da shinkafa basmatic akwai bambanci? Basmatic akwai bambanci? Akwai bambanci tsakanin shinkafa basmatic da shinkafa Thailand? Ya uhu, bayan ka ci ba ka ci, inda ka dawo daga Makka ka taɓa cin irin ka taɓa cin ka ƙara cin irin ta. Alhaji Muhammad, sai ka so mana basmatic din. Ita ina jin kwanan ta ma ko kelin kilo 1 ce bai wuce 13,000 ba ita. Eh, dan buhun bai wuce kilo 1 ne haka ko?
Dan gararan nan haka. A ai kala kala ce, akwai ta masu. Na'am. Kaga a Saudiya dai ita ce basmati din. Ba a cin irin wannan tamu. To wai da bambanci yanzu a wajen bambanci? To me bambanci? A shari'ance kamar yadda aka ce ba bambanci tsakanin dawa, ai akwai bambanci tsakanin dawa mori da ƙaura da yala. Akwai bambanci tsakanin shinkafa 'yar Garko da 'yar kura da 'yar tudun wada da kuma Thailand. Ko ba bambanci?
Ta wannan bambancin da ba su da sun ce da ba su ce.
Duk ba wannan ake magana ba. Me sunan duk ɗaya ne? Duk shinkafa ce? In dai duk jinsin shinkafa ce, sunanta shinkafa, to fa babu bambanci. Kamar yadda kaga da dawa fara da ja da baka duk ba bambanci. Yanzu da burtuntunan shinkafa da Thailand, ai akwai burtuntuna ta yanzu kashin inji wadda ake siyarwa cikar ka mutu, an gane ta wata baka, kai baka ce shinkafa bace ba ma, kuma ta haura 2000. To ita wannan din da kuma bas ita wannan Thailand din, ita kuma yanzu 4300 ko da 400 aka zo aka ajiye, ina son wannan kana son wannan, kwano biyu na wannan shi yake mai kwano ɗaya na wannan a kuɗi. Akwai bambanci ko babu? Ya halatta a nuna a bambanci wajen siye da siyarwarta in za a yi musaya? Ya halatta? Bai halatta a yi me? Bai halatta a yi musaya ba. Kai yanzu in kana so ka sai burtuntuna, to ka sai da wannan me kyan taka Thailand ɗin, sai ka zo ka sai me burtuntuna, ko burtuntunan nan kwano biyu ka sai da ita kuɗin, sai ka zo ka sai me wannan Thailand ɗin da kake da buƙata. Amma bai halatta ka ba da wannan kwano uku a baka wannan kwano biyu ba. Shine haramcin da shari'a ta yi.
Ba kamar wani gero.
Maiwa ai kai ma ka faɗa, kai ma gashi ka faɗa. A maiwa daban, gero daban. Akwai abin da maiwa take gero baya yi. Ƙwarai kuwa, ka taɓa yin waina gero da maiwa? Ka taɓa yi? A to kaga ba ma ɗaya suke ba. Sannan lokacin nunansu ma ba ɗaya ba ne. Gero sai ya zo daga baya sannan me maiwa take zuwa. Akwai bambanci.
Shi yanzu in za a yi canja wannan za a yi da tafazuli kenan.
Wanne? Eh, tsakanin gero da mai ai jinsin ma ba ɗaya ba ne ba. Jinsin da ma ba ɗaya ba ne ba. Kama ce suke yi. Kamar dawa aka yi da shinkawa shekara 30 baya da suka wuce. Kai an manta shinkawa ba. Shinkawa ko an manta ta ne? Salahu ba za ka santa ba. Ai baka ci ta ba. Da manja aka riƙa cinta. Shinkawa wani lokaci nan da aka yi na musifu suka yi yawa. Allah ka yaye mana.
Malam, ashe an yi daidai wajen gwamnati.
Na'am.
Wajen masu ba da abinci.
Na'am.
Kaga tattasai da damuna sukan kawo Tattasai da tumatir ba.
Tattasai. Shi yanzu wannan tattasai ai duk yadda aka dama a sai da shi, saboda baya cikin kayan abincin da yake karɓar ajiya, ko ba abinci ba ne, ko mutane ba za su ɗauke shi a matsayin abinci ba.
Gwamnati suka ba da shi, a suka ba da ciyarwa. Kaga ɗanye za a kawo gaba, amma kuma busasshe lokacin bazara Sai a kawo buhu ɗaya sai a auna shi a buhu.
shi ake amfani da shi. Sai a buhu biyu. Ai saboda in ya motse din zai bayi zuwa daidai ga wancan ɗanyen kuma. Saboda ɗanyen yanzu hohon ɗanyen tattasai in ya bushe za ka yi mamakin yadda zai zama. In dai ya bushe za ka yi mamakin yadda zai koma ɗanya. Allah ya ba mu fahimta. Na'am, wata tambaya ce.
Dangane da mutum ya je sayayya kanti.
Na'am.
Ya ba da kuɗi tukuna tukuna da mai daga baya ba shi canji, shi ma wajen da
Ai wannan bisa lalura malamai suka ce babu lalura, amma kana daga waje ka miƙa ciki ba ga ka gashi, in ga ka gashi ne wannan babu laifi, amma abinda aka so ka bashi kuɗin sannan ka karɓi kayan. Yawwa, sai ya zama na canji ne ragowar zai baka, ba laifi wannan. Akwai abubuwan da mata ummu bihil balwa, in an ce za a tsananta akan irin wannan to mutane ko za su ta faɗawa cikin musifu da irin wannan din. Amma yanzu dai dan canji ne zan baka da Allah ba ni canji, ce to kaza ne ya kirgo sai ya baka sai ka bayar, amma ba kawo in an jima ka dawo ka karɓa, wannan bai halatta ba, bai halatta ba. Na'am.
Wanda da damuna zai zo da In karanci kuɗi kuma ce wanda karanci kuɗin shi ba kuɗi ke zo amfanin gonar kai.
Na'am. Haramun ne. Na'am. Mutum ya ranci kuɗinka wai ya ce kuma za ka biya shi da amfanin gona, ai haramun ne. Yanzu idan da misali sanda ka karɓi za ka yi amfanin gonar, ka karɓi 100,000, kana zuwa za ka yi noma kuma sai 100,000 nan ta nutse, amfanin gonar bai zo ba, ta lalace, za ka biya shi?
Shi ne maka farashi ma. Haka yayi.
To ma'ana za ka damar da kuɗinsa?
Aka dawo mai da kuɗinsa.
To kaga shine haramcin. Da zai yadda cewa idan asara ta zo wannan babu komai, kuɗinsa ya tafi, to wannan cinikin ya halatta. Saboda me? Duk abin da zai jawo asara to a yadda cewa zai karɓi mai riba, duk abin da zai ba da riba to a yadda zai bayar da asara. Amma in dai zama baka yadda da asara ba sai dai riba, to haramun ne wannan mu'amalar, haramun ce wannan mu'amalar.
Shi ne yake mutunci ma sai ga.
Eh, haka suke ai, saboda yahudanci ne da rashin ilimin addini. Sai mutum ya baka kuɗi kuma ya ce to zaka bani buhu 10 na shinkafa ko na alkama da zaka noma a wannan, ga 100,000. Wannan zalunci ne kuma haramun ne abin da mutane suke aikatawa.
Ana kamar wanda an gama amfani ya zo ake kai masa.
Ake na
An gama komai da komai ya komai amfani ya zo sai kuma ya kawai mai gona.
Eh, kyauta ne wannan ai ya bashi. Wannan ai kyauta ce, ba ta daga cikin ciniki ko yarjejeniya da suka kulla. Sannan bai ayyana masa ga abin da za a baka ba, sai abin da ya samu ko?
Ai sai nake ganin kamar abin ya zama kamar ka'ida musu.
Eh.
In dai ya gama ɗin nan sai ya gama.
Sai ya kai masa. Ai to wannan kaga shine aka ce ba daidai ba ne ba, ai ba wajibi ba ne ba, abin da ganin dama ce, inda wanda ya fi shi buƙata ma ya kai masa fa. Ni kawai dan ba dan Allah na baka, inna ma nudimukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an. Kawai malam ka je ka ci gaba da cin amfanin ta, sanda na buƙata zan karɓa. Aro ne na baka ko jingina ce, ran da ka samu kuɗin ka ka dawo mun ka karɓi kuɗin ka.
Ni dai akwai da zan yi dama shi in dai lokacin ya yi komai aka wannan sai ya je ƙauye ya je karɓo.
Sai ya je ƙauye sai ya ba da jinginarsa, kaga da sun noma masa sai ya zo ya samu abincin da zai ci shekara guda. Allah ya sauke.
Maganar musabarar nan ce, ni ma irin ta Alaji.
To shikenan ai ta haɗu.
Ai shi Alaji malam yadda suke yi tsarin.
Na'am.
Sai ya ce gona a kasa ta huɗu.
Na'am.
Da abin da ya fito kaso ɗaya nawa ne na kai kuma rabo ni ba zan yi noma ba. Shi a gare shi to da haka yana da gonakin da yawa. Sai ka kaso ɗaya na wannan gonar, kaso ɗaya na wancan gonar, shi ne kuɗin haya.
Eh, shine to ai shine yanzu abin da muka faɗa muhaƙalar. Ai nau'in muhaƙalan ne. Ka ba da gona da abin da za a me noma a ciki a baka. Ai ta ce muhaƙalar. Ta ce muhaƙalar. Allah ya kare mu. Babban muhimmi dai a samu da iya da za su shiga cikin ƙauyuka. Ni dai na sauke nauyi na ga na karanta muku. Kuma kana da ƙauye kana da ƴan uwa. Saboda haka na sauke nauyi ka je ka yi musu bayani ta hikima ta yadda ba za ku yi faɗa da su ba. Ka fara musu daga ahalari, a koyar da sallah ko a ƙawa'idi, a koyar da farillan sallah, suka kai ashe mu Allah ne ya kiyaye mu mutu ba haka kaza kaza, ka tafi da su kaza, sai kuma a dawo irin abin da ya shafi harkar noma, saboda shine abin da suka fi yi. Sai kuma yan cinikayyar su da suke yi a tsakanin su. To duk a ɗan dinga nuna musu ta hikima, ta hikima da ilimi, ana karanta musu, ana karanta musu, har Allah ya sa a fahimta.
Malam, kamar kiran sallah.
Na'am.
Na ga wanda ya zo wajen kiran sallah ya aka yi wa isha'i kira huɗu.
Kira huɗu.
Eh, ladani ne fa mana a masallaci.
Kamar ya kira huɗu.
Shi yake kiran sallah. Sai ya zo sai ya tambaya, sai ce lokacin kiran sallah ya sai aka ce ya yi, sai ya kira sallah. To sai wani daga baya sai ya shigo masallacin. Da ya tambaya ba shi kuma kawai sai Sai ya kira sallah.
Shi ma sai ya sake yi. Shi ma kaga na biyu kenan.
Shi kuma wancan yana cikin masallacin shi Bayan ya kira sallah yana jira a zuwa tare sallah liman.
Na'am.
Sai ya ji an kira sallah sai ya fito ya gasa guri sai ya dawo shi ma sai maimaita.
Su kiran sallah. Kaga duk jahilci yayi yawa sosai a ciki. Allah ya sauke. Kuma rashin tsari ne na mutane. Da abin da aka ce ga wanda zai kula da shi, to ba wani mai hurumi akan wannan. Mun sha faɗa irin wannan, ko sallah ce aka tashi za a masallaci, da zarar an kira sallah mutane sun zo, wai liman bai cancanci a jira shi ba, bai cancanta a jira shi ba. Kawai ana ta ce wani shige ki sallah. A'a, ai jira na ƙa'ida na al'ada. Ina liman? To ku ɗan ƙara masa lokaci mana. Ƙara minti 5, a ƙara minti 7, a ƙara minti 10, ba laifi. Amma sai ga duk mutane kai ka ce alƙiyama za ta tashi. Ai sallah dole wani ake jira ne, ai ba sai an jira shi ba, daidai ba ne. To wallanta na waila dan ya zo ya kira sallah, kawai sai ga wani shi ko da baya cikin shugabannin masallacin, ba shi da alaka da masallacin, wai ya zo ya ƙara sake kiran sallah. Ai yana gama sai mutala kan ma bulala.
Gobe ma ka ƙara zuwa ka tsaya kai mana kiran sallah, sai mu tala kai maka bulala, wa ya sa ka? To amma da yake duk jahilci ne, shi ma ladanin yana zuwa sai ƙara dorawa, kaga ƙara yin na uku, na hudun ma aka sake zuwa aka yi. Wannan jahilci yayi yawa, saboda haka ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Shi yasa duk abin da ake so a samu wanda ya san shi. Galibi duk abin da yake damun mu yanzu son zuciya, ba ma dora abu a inda ya dace, ba ma yi. Kawai wane nawa ne, ya kamata yi kaza, sai a ɗauka a bashi, ba dan ya isa ba, ba dan ya cancanci wannan matsayin ba. Wannan shine babban abin da yake damu mu. Allah ya san haka, kuma shine yasa duk matsalolin mu suke faruwa. Yanzu a da ne ka shiga cikin gari ka ce wane ne zai zo ya kiran sallah, ka ma isa, waye kai? Wai a tada sallah liman bai zo ba, to kai shiga mana, waye kai? Babanka yana ganin girman sa, uwarka tana ganin girman sa, duk mutan gari suna shi kadai a an yadda kawai wane ne. Amma yanzu fa a take ma wani sai ya challenge din sai ya gaggaya masa magana ko ya karɗe jikinsa ya fita daga cikin, saboda babu albarka da amfani a tarbiyyar da aka bamu yanzu. Ba wanda ya wuce a gaya masa magana ko a zage shi ko a raina shi, musamman wanda yake jan ka zuwa ga Allah, har kai da ya shige gaba kai ka zuwa ga Allah. Allah ya kare mu, Allah ya ba mu fahimta, Allah ya gyara zakatan mu. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح.